Ya mace, ki ga yadda take tasiri, je ki gwada yanzu nan, ki je ki gwada. Idan shekaran ki 50 ne, je ki gwada. Sadaka ce. Kin ɗauka wani fangima ne da wani abu, abin da ake siddabarin, kin ɗauka wani abu ne? Wallahi ba komi ba ne ba. Karatun ya mace karatu ne kawai. Ai menene, at the snap of your finger zaki same shi. Wasa kawai muke yi. Wannan zaitin me ya kamata ki yi? Na ga kamar wannan matan ta sani da kyau, duk abin da nake faɗa rubuta take. Idan kika samo zaitin, tafasa shi ake. Yarki za a aure da ita saura wata ɗaya, ki da yamma da daddare a sa ta a tafasa shi, a rufe ta, ta yi steaming tsirara, ta yi steaming ya shiga jikinta, zufan nan ya fita a jikinta. Idan ba a yi wannan ba, a nemo darbejiya mata da darbejiya. Idan an yi wannan, a nemo rake da kike sha kike zubarwa, ki riƙa tarawa. Idan kika tara raken nan, ki nemo ga ƙwayar habatu sauda. Idan kin samo wannan kwaye-kwayen habatu sauda, ki zuba shi akan raken. In kin zuba shi akan raken, ki nemo kanumfari ki zuba, zuba mata shi a wuta, ta fara tsugunnawa a kai. Aure saura wata ɗaya, ta tsugunna a kai, ta fara tsugunnawa a kai, sauran dattin jikinta ya fita. Kun san ganyen tumfafiya? Ganyen tumfafiya, nemo su ko bakwai ko 10, a sa mata shi, a sa in aka wanke su, a nemo man kaɗanya a sa shi a wuta ya gasu, sai a nemo man kaɗanya shafa kai, tana tsugunne a manna mata ta rufe kafa. A sake sawa a manna mata, yana wannan yana jikinta, wannan an sake sawa ana gasawa, shafa man kaɗanya yana narkewa, yadda wacce a manna mata, sai ganyen sun kare, ta sa wandanta, ai mata haka kamar sau uku kafin ta tafi gidan aure. Kuka, kuka, a kada mata kuka da madara ta riƙa sha, yana yauki, ba ta so ku bata ta sha. Ba sai kin bari wata ta zo daga Sokoto, ta zo daga Nijar, ta zo tana rudin ki ba, ki rasa yadda zaki ki je kina satan kuɗin cefane wai don ki gyara yarinyan ki. Wallahi sai ta je ta gama, kin koya mata tsoron Allah, kin koya mata bin sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ta yi tasiri a gaban miji. Wancan ba ta yi ba. Kun fahimce ni? Sai mu dawo kan ɗa namiji.
My lovely daughter.
Oh, sweet. Good morning.
How was your night?
Good. Me faru baki gyara min gado ba?
Hajiya, ina ban ɗaki ne. Can na fara wankewa, so nake in na gama sai in gyara miki shimfiɗa.
Dama ina so zan yi using ne in yi alwala. Na ga na fi sati ban yi sallah ba.
Hajiya, sallah kuma?
So what's the point?
Wanda yake al'ada, ina shi ina sallah.
Nice. Ban taɓa ji ba.
Not drunk.
A cikin ku akwai ubanta?
Za ka gama lafiya.
Dan Allah kai haƙuri, dan Allah ka bari, Alhaji.
Tsoratar Allah ai dole ne.
Imani da aiki mai kyau shi yake kai mutum aljanna.
Ke ce farin ciki na.
Nadiya, Nadiya.
Ina so ki sani, ba na satar kayan kowa, ba na zaluntar kowa.
Ban yadda ba.
Out of my sight!
No.
Yi haƙuri.
Ina son ka.
Rabuwa da ke babban illa ce.
Ke ce Nadiya, Nadiya, sarauniya.
Allah Ubangiji ya sa kin shigo da kafar dama, amarya.
Idaniya kin hana ta makanta, jiki na bai mini nauyi nauyi, rawa kike so kin ga nayi cikin
To sai ki cika mana da taki addu'ar ko?
Alfatiha.
Alfatiha kuma?
Ni fa ban ɗauka haka daren nan yake ba. Wallahi duk ka bi ka sa na tsani daren.
Subhanallah.
La'asar ne ban yi ba, sai na haɗa da azahar. La'asar, azahar. All the same.
In dai haka kike sallah yadda na zo na gani, to ki kaddara kamar baki taɓa yin sallah ba a rayuwar.
Aljanna ta mai rabo ce, ɗana.
Ina jin ki.
Kin fa kowa sanin ban iya komai ba.
In ban da abinki, yaushe za a ce lokaci ɗaya zaka koyi girki?
To amma me yasa ke duk da iya girkin ki auren ki ya mutu?
Me wani abin jimawa a common wanka kawai na ibada?
Idan ba a goga sabulu ban ana wanka, ai ba a yi wanka ba kenan. Ƙazanta kenan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Duk wani musulmi da ke gani a duniya to ɗan aljanna ne.
Aure na aka yi 11 ai a watan jiya da ya mutu, kwana 20 ga wata aka mun, kwana 11 ga wata ai 11 da yin bikin ya zo zai iskanci da ni, in ce ba zan yadda ba, shine ya daddake ni ya mammare ni ya.
Muhammad Mustapha. Eh, shi ne ɗauko wuƙa in caka masa a ƙirji. Wanda ya caka a wuƙar ma gahi nan ɗan kaɗan ne. Shi ne ya faɗi, sanda ya faɗi ma ba jini a jikinsa. Aka je asibiti aka ce babu rayi.
Ni mai suna DSP Ahmed Muhammad Wakil, ni ne PPRO na Bauchi State Command. Yarinya ne mai suna Salma mai shekara 18, an mata aure, auren danganta tsakaninta da ɗan uwanta. Amma dai ta ce shekarar ta 18. To kasan da yake ni ba ni ne ubanta ba, ba zan iya ce ita shekarar ta 18 ko ba 18 ba. To aka mata auren danganta da ita da ɗan uwanta, duk duk da zaman su kwanan su 11. So in that aspect sai suka dinga samun matsala da shi da ita, kullum suna fada. To dai mu 'yan sanda dai a cikin aikin mu da mu yi bincike, mun tambaye ta ko akwai dalilin da yasa ta kashe shi, ta ce ba ta da dalili. To shi dai mijinta, bincike ya nuna akan cewa yana ƙoƙarin ya sadu da matarsa kamar yadda sunna ya nuna, addinin Musulunci. So ita kuma ina ganin it's like ba mu san me yake cikin zuciyarta ba. So in that aspect da aka samu wannan ta yi stabbing ɗin shi da wuka cikin kan zuciyar shi, shine ya rasu.